Komai yana da buƙatuwa zuwa ga Allah. Komai ba zai iya tsayuwa da kansa ba in ba Allah. Shi Allah shine wanda ya tsayu ba tare da kowa ba, baya buƙata a wajen kowa, amma kowa bai isa ya tsaya ba sai da Allah. Kowa yana da buƙatuwa zuwa ga Allah. Cikin kowannan dukkan mala'iku sun shiga, dukkan manzanni sun shiga, ballantana wanda suke ƙasansu. Ba wani annabi da yake amfana wa Allah wani abu, ba wani annabi da sai da shi Allah ya zama Allah, ba wani annabi da Allah yake buƙatarsa. Amma dukkanin halittu har annabawa har mala'iku suna buƙatar Allah, matalauta ne a wajen Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Domin rashin sanin wannan, waɗansu suna ɗaukar cewa kamar Allah haɗaka suka yi da annabawa wajen kafa masarautarsa, wanda wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Kai wani lokaci ba ma annaba ba, har wasu waliyai a rinka ganin mataimaka ne na Allah, suna taimaka masa wajen gudanar da wani abu. Babu wani wanda yake taimakon Allah da komai, domin Allah yana nan tun ba komai, kuma komai zai tafi ya bar shi. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man 'alaiha fan, inna nahnu narithu al-arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Annabawa su ne mafi girman bayin Allah, amma ba kishiyoyin Allah ba ne, ba sa'annin Allah ba ne, ba mataimakan Allah ba ne, ba su da wani kaso na ubangijantaka. Allah shi kadai ne Allah, duk wanda ba shi ba bawansa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, lan yastankifa al-masihu ay yakuna abdan lillahi walal malaikatul muqarrabun. Haka dole ne sai ka ji wannan. Wannan shine kadaita Allah da girmama Allah. Amma da dai ka ji cewa wani yana taimakon Allah, wani mataimaki ne ga Allah, wani yana da wani kaso cikin mulkin Allah, to wallahi ka zama shirki, kowaye wannan wani kuwa. To daka wa kullu shay'in ilaihi faqir, komai da kowa matalauta ne a wajen Allah, bayinsa ne, masu buƙata ne zuwa gare shi, ba za su iya ba sai da shi. Shi ko yana yi babu kowa subhanahu wata'ala.